بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. A madadina da iyalaina da abokan karatuna duk inda suke a ƙasar nan da duniya baki ɗaya, a madadin masallacin Al'imamu Qalun da ke ƙarƙashin Markazin Muhajirin wal Ansar Islami da ke birnin tarayya Abuja, muna miƙa ta'aziyyar mu zuwa ga iyalan gidan Birgediya Janar Musa Uba da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa a hannun 'yan ta'adda a jihar Borno. Kuma muna miƙa wannan ta'aziyya zuwa ga ainihin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da dukkanin waɗanda suke da hannu ga tsaro na ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mashi, ya yafe masa, ya karɓe shi a matsayin shahidi. Game da rasuwar Birgediya Janar Musa Uba da kashe shi da aka yi a cikin daji da bidiyon da ya bayyana, yana nuna ƙalubale da yawa game da abin da shi harkar tsaron ƙasar nan. Na farko dai, wato akwai rauni, akwai rauni na tsaro, akwai rauni na tsaro, akwai mugun rauni, wanda raunin nan Allah subhanahu ta'ala kaɗai ya san daga ina yake. Ni a matsayin da wanda ba jami'in tsaro ba zan iya cewa ga daga inda rauni yake ba, amma dai akwai rauni. In dai Brigadier Janar za a iya kashe shi a cikin sukukun daji, yana nuna kenan sojojin ba suna ƙoƙari, suna ƙoƙari, tunda har Brigadier Janar zai iya shiga cikin daji don a yi fafata da shi da 'yan ta'adda, babu shakka ana ƙoƙari, amma dai akwai rauni. Muna roƙon Allah ya muna maganin wannan raunin. Abu na biyu shine, wato 'yan ta'adda suna da ƙarfi a ƙasar nan. Ana dai kawai rufe-rufe ne, ana ɓoye-ɓoye, amma gaskiya 'yan ta'adda sun yi ƙarfi, kuma yana nuna dai ƙasa, sasannin ƙasa da yawa ba su hannun gwamnatin tarayya, kamar yadda ɓangaren abin da ya shahi jihohi, sasannin jihohi da yawa ba sa hannun gwamnatin tarayya, ba sa hannun gwamnatin jihohi, ba sa hannun gwamnatin tarayya. Wannan na daga cikin alamomin rushewar ƙasa. Wannan shine gaskiyar lamari. Kuma haka dukkan ƙasashe da suka rushe da haka suka fara ƙwarai. Don haka akwai wajabci ga masu kishin ƙasar nan, masu kishin yankunan namu na arewa, su ajiye fitintinu na siyasa, su ajiye fitintinu na neman dukiya da neman mulki, su tsaya su ceci ƙasar nan, kar ƙasar ta zo ta rushe, musamman mu arewa da ko da ta rushe ba mu da mutum guda wanda muka tattara gare shi, wanda muka amince mun cewa zai iya karɓar mana ita. Ba wanda ba mu zage ba. Mun zage sarkin musulmi, mun zage sarakuna, mun zage malamai, mun zage 'yan kasuwanmu. Wanda ya magana an zage shi, wanda ya shiru an zage shi. Mun zage sojoji, mun zage DSS, mun zage 'yan sanda, mun zage duk wani wanda ake cewa wannan zai iya dan motsawa da ya taimaki ƙasa. Akwai wajabci a tashi tsaye. Allah tabaraka Allah taimake mu. Mutuwar soja a fagen yaƙi ba abu ne wanda yake ba a zato ba. Abu ne dama da zaran soja ya cika fom, an je an mashi training, dama training na mutuwa ne, ko ya kashe ko a kashe. Saboda haka wannan ba abin mamaki ba ne ga mutuwar wato Brigadier Janar Uba. Amma wannan yana raunana zukatan mutane, kuma akwai wajabci ga lallai sojoji su yi abin da ya dace game da sha'anin tsaron ƙasar nan. Idan ba haka ba, to sojojin boge za su ci gaba da ƙarhi.
In dai har Brigadier Janar za a yi mashi irin kisan da aka wa wannan, akwai walakanci. Kar ku manta an kashe Janar Alkali, an hallakar da gawarsa, amma sojoji suka je suka gano inda gawar take. To irin wannan abubuwa ya kamata duka a tuna su. Daga farkon Boko Haram zuwa yau, da za a faɗi adadin jami'an tsaron da aka kashe, kama tun daga sojoji, 'yan sanda, DSS, abun kuka ne, abun bakin ciki ne. Amma lamarin gashi nan kullum shugabanni inda suka dosa daban, inda ita matsalar ta dosa daban. Babban abin da muke cewa shine mu koma ma Allah, mu roƙi Allah mafita. Kuma matasa, ku tashi tsaye a madadin zagin shugabanni da cin mutuncinsu, ku ɗauki mataki mana. Daga nan zuwa 2027 ɗin nan kuna iya haɗa kanku, kuna iya haɗa kai. Sai dai idan kuma ƙarya kuke, aikinku shine zagin manya. Amma inda gaske kuke, kuna iya haɗa kanku nan da zuwa 2027. Al'aƙalla idan ainihin mutum ya san ku ne kuka zama sanadiyar kawo shi, kuma kuna da dama da za ku iya sauke shi, to wallahi tallahi za a samu sauƙi cikin ruwan sanyi. Ku wayar da kanku, ku haɗa kanku. Ba dole sai kun yi jama'iyya ba, ba ku iya jama'iyya ba, za ku iya ba. Amma idan kuka haɗa kanku, aka samu masu ainihin basira cikinku, masu ilimi, suka wayar da kai, masu kishin ƙasarsu, masu kishin arewa, kuka zo kuka tabbatar da cewa kuna da katin zaɓe, sannan wannan katin zaɓen ya zama kuna shirye da cewa za ku jefa ƙuri'a ta farko ga wanda kuke son ya zama shugaban ƙasa, da wanda kuke son ya zama gwamna, da sanata, da kaza da kaza. Kuma ku shirya ma kanku orientation cewa in kuka jefa ƙuri'a ta farko ba a yi ba, za ku yi kiraye. Ma'anar kiraye kowa ya san shi. Za ku zo ku sake neman INEC ta sake dawo maku da akwatunan zaɓe, ku sake jefa ƙuri'a don tuɓe wanda kuka ainihin jefa ma ƙuri'a a farko. Wallahi wallahi wannan zai sa shugabanni su ɗauki mataki. Wallahi za su ɗauki mataki. Ba ku hau titi ba na a kashe ku, ba ku yi zanga-zanga balantana a sa 'yan su harbe ku. A'a, da ƙuri'a kuka kai shi, da ƙuri'a kuma za ku sauke shi cikin ruwan sanyi. Da kuna iyawa, da kun aje zage-zage, da ku tsaya ku yi wannan aikin, da yi maku alheri. Ina fatan matasa za ku fahimta. Akwai maganganu da yawa wanda ya kamata a yi maku, amma ba lokacin yi. Amma tsakani da Allah, halin da muke ciki ƙasar nan akwai ban tsoro. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kare mu, ya azurta mu da samun kwanciyar hankali a wannan ƙasa. Innahu waliyyu zalika wal qadiru alayh. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.